Gudun Gara, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. To da alkhairi sai na zo. Suka yi sallama Anty Halima ta shiga mota suka kama hanya, yayin da Umma kuma ta dawo cikin gida. Ni dai ina ɗaki duk fargaba ta ishe ni, jiran keɓewata da Umma kawai nake tunani, don ban san wasu kalar maganar za ta yi ba, sai zuba addu'a nake a cikin zuciyata. Sadda Umma ta dawo ɗakinta ta wuce ina jin shigewarta, don haka kawai na zura hijabina na bi bayanta. Sallama na shiga yi na nemi gefe guda na zauna, ina jiran in ji me Umma za ta ce, don har yau ba ta ce mini komai ba. Ni kuwa duk na damu na rasa ma sukuni. Can da Umma ta gama abin da za ta yi kamar ba za ta kula ni ba sai kuma ta dawo ta zauna kana ta ce, "Zo ki zauna nan Hafsa." Ta nuna min kusa da ita. Tashi ne na zauna zuciyata na bugu, amma sai na ga babu alamar fushi a tare da ita. Kafin ta ɗaura, "Ina son ki ji tsoron Allah ki sanar da ni gaskiya waye ya yi miki ciki Hafsa? Har nawa ya baki da zai ruɗe ki ki sake masa jiki? Wannan maganar dole mahaifinki ya ji domin shi ne kawai zai sa ki shiga natsuwarki. Tunda na ga alamar raini ya shiga tsakaninmu ko?" Tuni na fara yarfa hannu ba shiri na zamo jikina ƙasa na kama ƙafar Umma ina, "Umma don girman Allah ki rufa min asiri. Umma wallahi tallahi ban san yadda aka yi na samu cikin ba. Wallahi Umma ki yarda da ni ban yi iskanci ba wallahi Umma." Ok na ji baki yi iskanci ba me kika yi? Ko matse ki yayi ya yi miki cikin? Ina son na san komai yanzu yanzu ki buɗe baki ki faɗa mini. Cikin in'ina na fara magana ina kuka kamar ba zan faɗa ba, amma alamar tashi da Umma ta yi sa na riƙo ta ina, "Don Allah Umma ki yi haƙuri wallahi zan faɗa miki iya abin da na yi, amma wallahi ban yi iskanci ba." Nan na ba ta labarin kaf har yanda muka yi da Faruk duk sai da na faɗa mata. Da iya gaskiyata nake magana. Kuka sosai nake yi musamman yanda in na tuna zaluncin da Faruk ya yi mini, ya kuma guje ni. Rungumo ni na ga Umma ta yi ita ma tana saka kuka. Gaba ɗaya muka riƙe juna muna kuka mai ban tausayi. Cikin kukan na tsinkayi muryar Umma faɗa sosai ta rufe ni da shi. Ta kuma nuna min illar abin da na aikata. Sai da ta yi mini faɗa sosai kafin ta tsagaita kuma ta shiga rarrashina. Ta ƙara da cewa, "Hafsa da kin san aure kike so ai ko baki faɗa mini ba ga Halima nan. Ko ita ba za ki sanar mata ta faɗa mini ba, amma kya je ki biye ta wannan ɗan iskan yaron. Ni dama tun da na ga yadda kike rawar ƙafa a kansa sam hankalina bai kwanta ba. Kawai shiru na yi, amma komai ya wuce. Ya sani ya cutar da kansa, kuma sai Allah ya saka miki. Hakan ya nuna tun farko ba son tsakani da Allah yake yi miki ba. Mai ƙaunar ka baya gudun ka duk kuwa halin da za ka faɗa yana tare da kai duk wuya." Daga nan Umma ta shiga yi mini nasiha sosai. Ta ɗaura da min addu'a da fatan gamawa lafiya. Ganin magariba ya gabato ya sa Umma ta ce na tashi na koma ɗaki, bari ta yi sallah. Da to na amsa sannan na tashi jiki a sanyaye har na kai ƙofa ta kira ni na dawo. "Ya zancen wannan yaron da na ji Halima na magana a kai, Mubarak yake ko?" Ta tambaya ni dai ƙasa ne da kai sannan na ce yana nan. Ok har yanzu kina nan kina zuba mishi rashin kirkin ne ko kuwa ya kuke ciki? A'a, ban gane in a'a ba. Ki buɗe baki ki mun magana kina abu kamar gaske. Ko kuma wancan ɗan iskan har yanzu kike so sai a nemo shi a bashi haƙuri ya aure ki, ku je can ku ƙarata. Ki yi haƙuri Umma ba nufina ba kenan. Yana nan Mubarak ɗin dama mun yi magana da shi ina ga gobe ne ko jibi oho ya ce zai shigo Kaduna. Kuma wai so yake in ya zo muka yi magana iyaye su shiga maganar. Ƙwarai kya ce oho mana, da shi wancan da kike so ɗin da shi ne ai za ki sani ba kya ce mini oho ba. Ke kika sani dai. Yau babanki zai iso don haka ki sani yana zuwa zan masa zancen yaron nan. Gara a yi miki aure kowa ya huta. In kuma kina da wanda kike so ba shi ba sai ki ce ya zo. Turo baki ne a raina ina yaushe nake kula samarin da zan ga wani. Shi dama ya nace banda haka dama babu kowa kenan. Na kwafa ina shi dai mutum sai ka ce maye oho shi ya sani. Zan bar shi ya zo ai baba zai yi maganinsa. Da haka na ji sanyi har da murmushi na kafin na juya na koma ɗaki. Sai can dare wajen ƙarfe 9 na ɗauki wayata na shiga chat. Da chat ɗin Mubarak na fara cin karo inda yake cewa, "Gimbiyata barka da hutawa. Ya ƙarfin jikin fatan kina samun sauƙi." Alhamdulillahi da sauƙi. Yau an sallame ni. Na ba shi amsa. Emojin rawa da na zuciya ya turo min alamar murna kafin ya ƙara rubuto. Ya yi kyau na ji daɗi sosai. Dama ina so na zo asibitin na gan ki. Ko? Eh mana Gimbiya.
Sannan kin san me ya tambaya cikin kuwa hanzari na yi reply, ina jin ka. Mene ne? Na haɗa da wink emoji. Sai da na tura na tsaya mamakin kaina, don ko da na shiga chat ɗinsa ban fita ba, ina cikin chat ɗin da ya tura nake reply. Amma sai na taɓa baki thinking that kawai ina avoiding masa wulaƙanci ne. Gobe ina hanya insha Allah. Zan zo gidanku. Da fatan za ki farin ciki da hakan. Na masa reply ina jiran na ji me zai ce, sai na ga dariya ya turo mini da Larabci. Ni ma dariyar na maida masa da emoji. Daga nan ya yi min sallama ya ce na je na kwanta saboda na huta sosai. To kawai na ce, sannan na ƙara da good night. Har na rubuta na ce sai kuma na goge na bar zallar good night ɗin. Na fita chat ɗinsa. Na shiga chat ɗin Anty Halima. Ai kuwa na ci sa'a tana online, na fara chat kamar haka. Salam Anty. Wassalam Hafsi, ya aka yi baki yi barci ba, ya jikin to? Da sauƙi Anty, yanzu zan kwanta. Anty, wai ashe gobe ne Mubarak zai zo, ni ma yanzu yake sanar mini. Ok, to Allah ya kai mu lafiya, zan zo gidan naku da wuri insha Allah. Babanki ya ƙaraso kuwa? A'a Anty, maybe shigowar dare zai yi, bari na kwanta barci nake ji. To shi kenan Hafsi, kwanta abinki, dama bai kamata a ce har yanzu baki yi barci ba. So good night, sai gobe in Allah ya kai mu. Muka yi sallama na fita a chat ɗin ta saƙon Mubarak na ƙara gani, tsilim na shiga. Ko da na shiga text ne guda biyu. Duk na soyayya ne. Sosai na ji daɗin saƙonnin. Don haka na yi masa reply, "Na gode Mr. M" da smiling emoji. Sannan na tura na kashe data na yi shirin kwanciya. Ko da na zo kwanciya sai murmushi nake wanda ban san dalili ba. Daga nan dai na yi addu'a na kwanta. Washegari wanda ya yi daidai da ranar Laraba, ranar da masoya suke shirin gamuwa da juna. Na tashi da wuri kamar kullum, sai dai yau ko da na tashi ban yi komai ba. Komawa na yi na kwanta duk ina ji na cikin wani irin yanayi da na kasa fassarawa. Abin da na sani dai shine ba ni da natsuwar zuciya. Ina kwance lamo a gado na ji shigowar saƙon gaisuwar safiya ta shigo a wayata. Mun iso Kaduna a cikin minti 30. Ko da muka iso wani farin ciki ne ya lulluɓe ni. Ji nake tamkar ga ni gabanta, na mance da komai da kowa, mu kaɗai nake jin mu a cikin duniyarmu. Can gefe ya hangi Kamal inda ya yi fakin ya nufa. Tafawa suka yi sannan suka rungumo juna cikin jin daɗi da farin ciki, domin ya daɗe rabonsu da Keri. Duk kuma ta dalilin Hafsa ya sa ya ji ba ma zai iya zuwa ba. Ba irin mitar da Hajiyar su Dadi ba ta yi, amma ko a jikin shi, har ta yi ta gaji. Dada suke kiranta duk jikokinta, don haka direct gidan Dada suka wuce. Sadda suka isa gidan Dada already ƙarfe 1 har ta ɗan gota. Hon Kamal ya danna da ƙarfi don shi ya tsani jira. Da gudu mai gadi ya zo ya buɗe gate suka saka kan motar cikin gidan. A parking lot ya ajiye motar, kana muka wuce ciki. Ba kowa a falon sadda muka shiga, don haka muka baje a kujera muna ci gaba da hirarmu. Lokaci na ƙara dubawa na ce, "Guy ɗin nan lokacin sallah yana ya yi." Eh haka fa. Sannan suka tashi suka yi waje. Wajen tap da ke compound ɗin suka tsaya suka yi alwala kafin suka wuce waje zuwa masallacin ƙofar gidan. Suna idarwa suka sake dawowa cikin gidan. Kiran lambar ƙanwarsa ya yi, Hibba da ke zaune tare da Dada a nan Kaduna. Tana ɗagawa ya ce, "Ki fito ga ni a gidanku." Sannan ya katse kiran ba tare da ya jira me za ta ce ba, don ya san yanzu hauka za ta fara yi masa. Ai kuwa Hibba wani wawan ihu ta sa tana "Yee!" tare da ƙwalawa Dada kira da ke ɗakinta. A gigice Dada ta fito daga nata ɗakin riƙe da ɗankwalinta a hannu tana, "Ke Hibba, lafiyarki? Mene ne haka da wannan mugun ihu, fi sabilillahi me aka yi?" Ita kuwa cikin murna da son ba wa Dada mamaki ta tafi ta rungumo kakar tata tana tsalle. Sannan ta riƙe mata hannu tana, "Dada, zo mu je falon ƙasa, wallahi kin yi babban baƙo yau." Ihu kallonta kawai Dada ta tsaya yi, baki sake. Ganin yau haukar Hibba a kanta ya sauka kuma. Bata ankara ba ta ji Hibba ta ja hannunta tana su tafi mana. Ita dai banta kawai ta yi yau tana ganin ikon Allah. Suna saukowa kuwa idonta a kansa. Habawa, da wa Allah ya haɗa Dada? Nan ta yi muci-muci da ido ta ce, "Ke Hibba kike ko Habiba? Waye wannan ƙaton da nake gani a falon nan? Maza je ki ki kawo min madubi na eyeglass, a'a kamar dai idon ba lafiya." Tana yi tana goge ido. Kana ta nemi waje ta zauna tana ci gaba da faɗin, "Duk abin da Allah ya nufa." Su kuwa su Mubarak shi da Kamal banda dariya babu abin da suke, har da riƙe ciki.
Ganin kwamedin da Dada take zubawa. Takawa Mubarak ya yi har inda take zaune ya je da zummar rungumo ta. Ai kuwa ta yi zumbur, ta miƙe kamar wacce wutar lantarki ya ja ta. Daidai nan Hibba ta sauko da gilas ɗin nata ta miƙa mata. Ai kuwa wuf ta amshe ta manna a idonta kafin ta ƙara kallon Mubarak sannan ta ce, "Kai me ya kawo ka gidan nan? Wa ka zo nema? Shin ko ajiya kai ba mu da labari? Don ni dai a iya sani na ban san wannan fuska ba yauwa. Ka faɗi saƙonka ka kama gabanka." Ta faɗa tana wani serious face, a dole ita tana fushi. Hibba kuwa tana gefe tana uban dariya. Ƙarshe dai ta bar su ta yi hanyar kicin domin samar wa yayan nata abin motsa baki. Kamal dai yana zaune yana kallon diramar tasu. Dama sun saba, balle kuma yanda Mubarak ya yi mata yaji kwana biyu, ya san dole sai ta tanka. Can dai ya nisa ya zamo daga kujera ya kai har ƙasa kafin ya gaida Dada. Ta kuwa amsa tana yi haɗe da mitar shi ya kawo mata wannan mutumin gidanta ba notice. Ai da ya faɗa mata tuni da ta saka an kulle gidan gaba ɗaya, a ce ta yi tafiya. Da ƙyar dai Dada ta dawo saiti ta rabu da mitar nan haka, sannan Mubarak ya samu damar gaisawa da ita. Ai kuwa nan ta sake tana masa wasa kuma. Can kuma kamar dai ta haƙura amma sai ta ce, "Yanzu ɗan nan kai kana ganin zuwanka bai fi maka alheri ba, amma ka je can Abuja ka tare ba ruwanka da ni. Ko me na yi maka ma sai Allah. Wannan daka yaji mai zafi da ka yi mini har ubanka sai da na yi wa magana, amma shi ma ban ga ya ɗauki mataki a kan hakan ba. Ban san inda ka koyo mugun hali ba, da dai ba haka na san ka ba yauwa." Shi da ya gaji da mitar ta ya ba ta haƙuri sannan ta yi shiru, ba don ta gaji ba, in dai mita ce to Dada za ta amshi lambar yabo. Hibba kuwa ta cika gabansu da kayan abinci nau'i daban-daban, tare da taimakon Baba Balaraba mai aikin Dada. Sai da ta gama haɗa musu komai kafin ta dawo cikin natsuwarta. Ta gaida yayan nata tare da ba wa juna side hug cikin farin ciki don ta yi missing ɗin shi. Kullum sai chatting. Sadda ta je gida har ta dawo ba su haɗu ba, don yana ƙasar waje lokacin. Gaida Kamal ta yi shi ma kafin ta koma ta ba su waje su nutsu. Ai kuwa tare da Dada suka koma falon sama, don ta zauna nan ƙarshe ta hana su cin abinci da surutunta. Sadda na gama karanta saƙon shi sosai na ji daɗi cikin raina, don haka ni ma na maida masa da godiya domin kar dai ya ga kamar ina ci gaba da masa wulaƙanci, sannan ko ba komai yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin yana faranta mini. Ina zaune ina chat, Umma ta shigo ɗakin take cewa, "Hafsa, baban naki ya farka, ki fito ki zo ki gaisar da shi." To Umma, ga ni nan. Hijab na ɗaura kan kayan barcin da ke jikina na yi hanyar falon Abba na, ko da na shiga na same shi da jaridarsa ta fama a hannu, shi dai labarai bai wuce sa sam. Har ƙasa na tsugunna, "Ina kwana Baba, ya hanya, ka iso lafiya?" "Lafiya ƙalau Hafsa, ya jikin naki? Da fatan kin samu.